Assalamu alaikum masu sauraronmu, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Abu Khadija. Haka suka ci gaba da zama, duniya tana mata ɓarar gyaɗa, tana kuma gurza rashin mutunci son ranta. Har babanta ya ajiye aiki ya kuma nemi alfarmar a ɗaura Majid matsayin shi da ya bari. Da ke yana cikin mutanen da suka ba wa gwamnati gudunmawa, sai aka ɗaura Majid. Ko da aka ba shi ba ƙaramin shagali aka yi ba. Garin farin ciki ranar ta manta ba ta ɗauki magani ba, haka suka yi shagalinsu. Bayan wata 3 ne ta soma laulayi don ma tana hutun ƙarshen shekara. Salin alin ta je aka cire mata cikin, ta kuma sa aka rufe bakin mahaifar. Zub da cikin da ta yi shi ya ja mata asarar wasu maƙudan kuɗaɗe, domin ta zub da cikin da wata 2 aka zo neman mace mai ciki kuma 'yar arewa. Za a yi wani program da ita. Wasu ƙungiyoyi guda 5 za su ɗauki nauyinta ta yi musu aiki a kan mata masu ciki. Musamman suka ajiye mata US dollars. Ga ci ga sha kamar mahaukaciya. Ga ci ga kuma rashi. Kamar mahaukaciya ta tafi asibiti, a nan aka ware inda likita ya bata maganin da zai taimaka mata ɗaukar ciki. Ta zo ta fara sha amma shiru kake ji. Sai da ta samu wata 3 tana shan magani ciki ya ƙi zuwa. Ƙarshe ta sa Majid a gaba aka ɗibi ƙwayar halittar shi aka saka mata. Abin da ke na Ubangiji ne, satin ƙwan halittar 3 a cikinta ya fita da kanshi. Kamar mahaukaciya haka ta yi ta kuka sau 3 ana jarabawa abu na ƙi. Daga baya suka fahimci mahaifarta ba za ta taɓa ɗaukar ciki ba komai abinsa kuwa. Ganin za ta rasa kuɗi ne ta shiga neman wanda zai ɗaukar mata cikin za ta biya shi, amma ta fi neman 'yan ƙauye. Ba ta samu ba, ana haka ne Umman Majid ta sa shi ya zo gayan ya gaida malam don a taimaka mishi da wasu addu'o'i. Kasancewar kujerar da yake kai ba ta matashi ba ne irinsa. Tafiyar wuni ɗaya wanda ya sauya min duniyata. Lokacin da ya ce mata zai zo kamar ba za ta ce wani abu ba don tana kwance ne kamar wacce aka yi bishara ta miƙe tana cewa, "Wani jira ni ma zan bi ka." Da mamaki ya kalle ta bai ce komai ba ya fita. Yana jiranta a falo, tana gamawa ta fito suka nufi airport. Muna can gidan Alhaji ɗan Asabe muna aikin cizgar wake, yara suka zo da gudu suna kirana. "Shiba, ki zo gidan malam, an yi baƙi har da sojoji da 'yan sanda." Ban wani damu ba don na san ba mamaki a cikin manyan mutanen da suke zuwa gurin malam ne. Don haka na ci gaba da aikina har muka gama sannan na dawo gida. Ina shiga na ga an shimfiɗa babbar tabarma, ga 'yar farar mata kamar baturiya a zaune. Sai mijinta shi wanda shi ma ba laifi. Dukkaninsu suka zuba min ido, da sauri na wuce ɗakin da innata take. Na ganta zaune ta buga tagumi, alamun ni take jira don ga abincin da bata ci ba, dambun tafasa. Zama ne na ja kwanon gabanta muka fara ci, ba laifi don kuwa yana shaƙe wuyan mai cinsa don babu wadataccen man gyaɗa. Muna gamawa na fito na wanke hannuna na yi alwala zan shige na ga matar ta zuba min ido. Ganin hakan ya sa ni shigewa ɗaki da sauri don ban yarda da kallonta ba. Haka suka gama wuninsu ban kuma leƙowa ba. Dan ta ji labarinmu a gurin Gwaggo Ladi har suka tafi ban fito ba don ganina nake za su sace ni. Bayan wata 2 sai ga ta ita kaɗai da kaya niki-niki na arziki har da nawa shirgi guda, kuma ta bani har da biskit da majinar gwamna. Na amsa da murna na kai wa innata, kallon kayan na ga ta yi ta juya min kai. Sam ban fahimci komai ba sai da na kai wa Muna ina ba ta labari. Dan har matar ta koma nake ba ta abin da aka kawo min. Kallo na ta yi cike da takaici ta ce za ta yi amfani da kwaɗayinki ne shi yasa innarmu ta ƙi kula kayan, kar ki yarda da ita don Allah. Sakin baki ne cike da mamaki na ce, yo ai na ga matar jikar malam ce sai ta cutar da ni kuma. Dalla ki wa mutane shiru, waye ba zai iya cutar da mutanen ƙauye irin mu ba. Ki rufa wa kanki asiri ki bar amsar kayanta. Tsaki ne na ce yanzu har da kayan daɗin da ta kawo min. Tashi Muna ta ta bar min gun. Wasan gaske Ragar ta shiga ziyararta. Dan ba ziyarar iyalan malam take ba sai ni. Abin da ta fara kwaɗaita min da shi shine kin ganki kuwa ke mai kyau ce, babu amfanin zaman ki ke da innarki a nan. Ki zo na kai ki gidana ki yi karatun boko. Na baki irin wayata sannan ni da Honi mu kai mamanki asibiti. Da ire-iren wannan maganar ta saye zuciyata, ga kayan daɗin da ake ta hararo min, har waya fa ta ce za ta bani, sannan ta ce min duk abincin da zan ci za a saka Za a saka nama ga kifi da naman kaza. Idan ina faɗa Muna takaici nake bata ta yi ta min faɗa. Lauriya ko da ke ita ma kwaɗayayyiya ce irina sai tafiyar mu ya zo ɗaya. Idan Raga ta kawo min kayan daɗi ni da Lauriya muke ci, Muna ba ta karɓa. Ban san yadda aka yi ba ranar Juma'ar da ba zan manta ba Inna ta kawo mana nama ta ce kar na ci. Na Inna ta ci. Ganin ban ci ba ita ma ta ƙi ci. Ina fitowa tsakar gida na ji suna ta muhawara a kaina. Ragad har da kuka tana cewa wallahi malam zan riƙe ta da gaskiya da amana. Da gudu na fita na je na faɗa wa Muna, tsaki dai ta ce cutar da ke za su yi. Ba kya tuna irin soyayyar da innarki take miki ne? Ko da ba da bakinki kike faɗa min cewa ba za ki iya rabu. To ‘yar baƙin ciki, insha Allahu a haka za ki ƙare, ni kam na yi gaba. Da wannan hatsaniyar muka rabu don na ƙullaci Muna sai ma na je birni na dawo zan nuna mata ita ba kowa ba ce. Gidan na dawo na samu malam na ta musu kashedi a kaina, ɗakinmu na shiga. Na same ta ta yi tagumi tausayi sai na ji kamar kar na bi su. Na saka hannu na fara cin naman, ita ma ta sa hannunta muka fara ci. Kuka na ga take yi tana riƙe hannuna tare da girgiza min kai. Ni ma kuka nake a hankali na ji barci yana ɗauka ta. Ban yi aune ba na zube a gurin, ita ma inna ta barci ne ya kwashe ta. Kallon shi malam ya yi cikin damuwa ya ce, don Allah ka riƙe ta amana saboda halin da uwarta take ciki. Don Allah kar ku cutar da ita, da zarar kun ga tana son ganin mahaifiyarta don Allah ku dawo da ita. Don Allah Ragad ga ƙanuwarki nan ki riƙe ta da amana. Da ke ta kulla cutar da ni jikinta na rawa take cewa insha Allah babu abin da zai faru. Haka ita da mijinta suka gama daɗin bakin su sannan suka kinkime ni zuwa cikin motarsu. Farkawa ne na gani a cikin wani ɗaki mai girma ga kayan ƙyalli irin babban nan. Tashi ne na zauna ina raba ido. Inna ta na shiga nema, inna inna haka ne ta kiranta. Turo ƙofar aka yi na sako daga gadon da sauri na. Ragat ce tana murmushi ta ce, ‘yan mata na har kin tashi, sannu zo ki yi wanka da brush sai ki zo ki ci abincin gayu. Shigar da ni ban ɗaki ta yi ta nuna min yadda zan yi komi sannan ta fito. Dan da ta so na kwaɓe a gabanta ni kuma gaskiya ba zan iya ba shine ta fita. Ko da na fito sanye da kayan da na cire su na saka su na sake maidawa, kallo na ta miƙa min ƙaramin towel sannan ta nuna min kaya akan gado. Ta ce na gama na fito. A taƙaice je ranar sai da na ci abinci har ina nishi saboda daɗin su. Washe gari ta kai ni gurin gyaran gashi suka tsefe min kitson kaina suka wanke min shi sannan suka sa min kai a cikin tukunyar ƙona gashi suka soya min gashina. Dariya duk suka saka saboda cewa da na yi sun toya min gashina. Ra'iz ya ce wallahi yadda kika yi magana ki kaɗai abin ban dariya ce. Dala malam kai mana shiru. Ta ci gaba da in ji Shafiq yana hararar Ra'iz. Shi ma ya dalla mishi harara yana cewa Fik ba na son reni. To sai ku yi haƙuri da rayuwa har na matsu Turab ya dawo don shi ne zai ji da wannan haukar ku tunda ba kwa girma. Wai ma Fik yaushe za ka koma England don na ga rubutun da coach ɗinku Mourinho ya yi kewarka. Shafa kai ya cike da wani sabon munafincin kunya ya ce, Papa ni fa zan ajiye aiki sabida na samu abin da na jima ina nema. Alisha, ci gaba da ba mu labarin ki don wannan sakaran ƙaramin tuzuru damuwar 'yan mata ne. Zan ga yadda za a yi tun da Ahmad Turab bai yi aure ba. Dariya duk suka saka ni kuwa iyaka ta murmushi don ahalin suna matuƙar burge ni. Yadda Ragat take bani kulawa sam hankali ba zai taɓa ɗaukar tana tare da mugun nufi ba. Dan sai da ta shige min jiki shi Majid ba mazaunin gida ba ne don ba mu cika haɗuwa ba sai dare. A haka muka samu wata 3 cif lokacin duk wanda ya gani sai ya kuma kallo na. A wannan lokacin Majid ya ɗaukar min malami yana zuwa yana koya min karatu. Dan shi ma bai fahimci maƙasudin ɗauko ni da suka yi ba. Har sai da na cika wata 6 nan suka fara rigima sosai. Dan ban fahimci komai ba sai dai na ji tana ce masa dole ka amince idan ba haka ba wallahi za ka ji labarin Zulfa mota ya bi ta kanta. Ita ma kuma zan ba ta poison kuma na rantse da Allah zan aikata komi. Idan ka ƙi amincewa da buƙatata idan kuma ka amince to zan bar kowa lafiya. Sam ya rasa me yasa Ragat take haka. Cikin sanyin jiki ya ce okay na amince amma kin san yarinyar nan amana ta ce ko? Kuma idan malam ya ji abin da muka yi mata ba zai ji daɗi ba. Sam Majid baya ƙaunar abin da Ragat za ta yi saboda hango illar. Kuma da ya so ya mata bayani sam ta ƙi sauraron shi. Saboda haka ya haƙura inda suka shirya mana tafiya zuwa Moscow. Sai da muka yi sati 2 a cikin ƙasar muna yawo a lokacin idan ka gani sai ka sha mamaki don na ƙara wani irin kyau.
Asalin kyau na ya fito. Ranar Talata suka kai ni asibiti aka bani wasu ƙwayoyi na kalla sannan na kalli Majid da ita Ragat. Na ce wannan maganin me? Da ke sun gama raina min hankali suka ɓata fuska tare da yanko min ƙarya. Wai wani ciwo aka gano a ciki na za a saka abu a ciro min. Cike da tsoro na haɗiye maganin, don haka suka bani ɗaki. Abin mamaki haka suka shiga sani ina haɗiyar ƙwaya sai da na samu wata guda. A ranar da na cika wata guda ne na fara ganin jini. Kifa kaina ne akan hannuna tare da fashewa da kuka wanda ya sa duk falon sai da suka zub da ƙwalla don ganin irin cutuwar da na yi a hannunsu. Majid kawai. A hannun su Majid kawai. Sai da na yi kukana mai isa ta sannan na haɗiye kukana na ci gaba da ba su labarina. Tun da suka ga haka farin ciki ya kama su don ƙwayar da suka bani na sha kamata ya yi a ce tun sati na uku da na sha na fara ganin jinin. Sai aka yi rashin dace sai da na yi sati 4 cif. Tun daga nan suka fara bibiyar kwanakina suna tabbatar da jinin ya ɗauke. Suka shigar da ni wani ɗaki. Tun da na shiga suka min allura, daga nan ban kuma sanin kaina ba sai bayan kwana 2 na farka na ga an maido ni ɗakina. Miƙewa zan yi Ragat ta maida ni tana cewa koma baki da lafiya. Da ƙyar na tattaro yawun bakina na ce mata me ke faruwa da ni. Na ji jikina na ciwo, ba komi ta ce min. Wasa-wasa sai da na shafe sati 3 ina kwance kuma kullum sai an yi min scanning tare da bani magunguna. Ranar da na cika wata guda suka sake duba ni da gwaje-gwaje suka ce za mu ƙara zama nan da wata 2. A hankali wasu baƙin ɗabi'u suka fara shigowa rayuwata don lokaci guda na fara son shan shayi mai Milo. Haka za su tafi har manyan kanti su siyo min kayan shayi suna bani tea. Ina da sati 7 ranar wata Juma'a Majid ya shigo zai tafi masallaci. Ragat tana cikin banɗaki, ƙamshin turaren shi da ya cika min hanci ya min daɗi. Kallon shi ne idanuna na tara ƙwalla cike da tausayi ya ce min kina buƙatar wani abu ne? Girgiza mishi kai na sannan na sauka a gado na taka a hankali na je gaban shi. Na shige jikin shi ina shaƙar ƙamshinsa mai mugun daɗi. Fitowar Ragat ta ga yadda nake shishigewa jikinsa ya sa ta cewa darling, me haka? Ke Alisha, koma gadonki. Ɗago kaina na yi tare da ɗaga kafaɗata cikin son yin rigima na ce, ina son ƙamshinsa ne, idan ban ji ba mutuwa zan yi, don Allah ki bar ni mana. Zuwa ta yi ta finciko ni tare da daka min tsawa ta ce wuce gadonki ki zauna, idan ka fita ka kawo min turaren nan na bata. Gyaɗa kan shi ya tare da fita daga ɗakin. Tunda na koma gadon na juya mata baya duk maganar da take na ƙi kula ta. In fact ɗauke mata wuta ne, ban san me yasa ni jin haushinta ba. Har na yi bacci. Shigowar likita take faɗa mishi abin da ya sa ni barci da kuma fushin da na yi. Da ke Bature ne take ya nuna mata illar hakan ya ce mata kar ki ƙara hana ta. Ba ma ƙamshi ba ko buƙatar shi take ki bar su, in kika takura mata to cikin zubewa zai yi domin ba a son mai ciki da damuwa ko tashin hankali. Ai nata mai sauƙi ne domin ita turare take so, wasu kuma da suke son a yi sex da su fa. Ta ambata abin da ya ce ba tare da zaro idanu waje. Nan ya shiga rattabo mata bayani kuma duk a gaban Majid ake bayanin. Ni kam ina ta barci. Yana gama musu bayani ya fita, da tana son cikin ta ce, ga ta nan duk abin da take buƙata a yi mata, don Allah kar ka taɓa min lafiyar cikinta. Tsakani da Allah ta sadaukar da ni domin biyan buƙatarta. Ko da na farka tea ta haɗa min ta bani na ƙi karɓa. Ƙarshe Majid ne ya bani na sha, daga nan na shige jikinsa. Ganin matuƙar tana ganin mu zuciyarta zai sa ta aikata ba daidai ba. Ta fita daga asibitin. Haka na kasance da Majid inda nake mugun son turaren shi tare da son jina a jikin shi. Lokaci guda muka yi wani irin sabo wanda ko matar shi ba su saba ba haka. Domin ya ɗauki duk wata kulawa ya ɗaura a kaina, ashe a kan cikinsa ya ɗaurawa. Ina cikin wata na 3 suka duba ni tare da sallama ta muka dawo gida. A wannan lokacin ne Mama Hindi ta dawo gidan saboda Ragat ta sa ummanta ta kawo mata ita. Cikina na da wata 3 da sati 2 ya shiga bani wahala sosai, bana son komai sai tea ko kofi sai kuma turaren Majid, dan yanzu ta kai har ɗakina yake shigowa ya taya ni kwana. Dan matar shi ta tafi yawon tallanta. Sunkuyar da kaina ne cike da mugun kunya da takaici na ci gaba da cewa, ya Allah ka gafarce ni, na ci amanar innata tare da na Ubangijina. Wasu abubuwan ba za su faɗu ba domin Majid ya gama cutar da ni shi da matarsa, ya kuma lalata min gobena. Ina ji ina gani idanuna sun rufe, na manta da mahaifiyata na biye wa ruɗin duniya, na shagala ina ta aikata ɓarna. A haka Mama Hindi take kula da ni yayin da Majid ma yake nashi kulawar. Mama Hindi ce ta farga da ɓarnar da ke faruwa saboda ta sha ganin Majid yana fitowa a ɗakina.
Ko kuma ta same mu a falo hannun shi a jikina. A wani yammaci ina ɗaki ta shigo tambaya ta ko ina da abin da nake buƙata. Sai ta zo ta samu Majid yana masha'ar shi da ni. Nan ta juya tana salati, shi ma kunya da fargaba ta sa shi barin ɗakin. Tara mu ta yi ta mana nasiha, sannan ni ta ce na koma ɗakinta da zama. A nan take tambaya ta ko Majid ya keta min haddina, na ce mata a kawai iya abin da ta samu ta same mu muna yi yake min. Zamewa ne ƙasa na zuba gwiwata a gaban Maman Trap da kuma Maman Laila. Ku iyaye ne, ban san wane irin zafi kuke ji, don na san duk ranar da innata ta san abin da ne ba za ta yafe min ba. Ku hukunta ni, zan amshi haka a matsayina na 'ya. Kuka su Lailan suka yi ci gaba da yi, tashi ki ci gaba da ba mu labarin. Maman Laila ta ce min, zama na a ɗakin Mama Hindu na kuma sami ilimi sosai musamman na addini. A sannu ta fahimci cikar da nake, musamman ƙirjina da ya mugun cika. Sai ta bar shi a abin da Majid yake min ne. Ba ta razana ba sai ranar da na farka a razana ina kallon cikina na ce mata, "Mama, wani abu na yawo a cikina fa." Zuba min ido ta sannan ta ce min, "Yaushe rabonki da yin al'adar ki?" Shiru ne na ce mata, "Al'ada kuma ni ban san shi ba." Zaro ido ta sannan ta ce min, "Baki taɓa?" Wallahi ban taɓa ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.